Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wani sabon shiri na Baradan Fama. Shirin Baradan Fama, kamar da kuma sani, shiri ne da yake tattauna da mutane daban-daban waɗanda suka yi gwagwarmaya irin ta rayuwa, a bala a harkar kasuwanci, aikin kamfanonuwa, aikin ɗamara da dai sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa, domin mu ji irin yadda ya gudanar da rayuwarsa da irin ƙalubale da ya fuskanta da ma kuma yadda ya shawo kan matsaloli da ya fuskanta a rayuwarsa. Shirin Baradan Fama na wannan makon ya samu bakuncin tsohon ma'aikaci na sashen Hausa na BBC, wato Malam Adamu Aliyu Kiyawa, wanda kuma tsohon kwamishina ne a nan jihar Jigawa, inda ya taɓa zama tsohon kwamishinan yaɗa labarai, sannan kuma tsohon kwamishinan ilimi a nan jihar Jigawa. Domin jin yadda hira za ta kasance, sai ku biyo mu tare da ni, Muhammad Suleiman Yobe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Adamu Aliyu Kiyawa, dan masanin Dutse, hakimin gundumar Kiyawa. An haife ni a garin Kiyawa a shekara ta 1957. Sunan mahaifina an fi saninsa da suna Malam Makama, sunansa Ali, dan wato shine Makaman Kiyawa, dan Makaman Kiyawa Muhammadu, dan Sarkin Kiyawa Abdu. Sunan mahaifiyata Hawwa'u, yar Abubakar, Abubakar dan Musa. Musa kuma sun yi hijira zuwa Kiyawa daga wani gari da ake kira Madinawa a bayan Sabin a Kano. To bayan na shekara 7, kamar da aka saba, aka sani a makarantar firamare ta Kiyawa, wato Kiyawa Central Primary School da ake kira ta kenan yanzu, a 1965 ina aji 6 sai aka haɗa mu da yan aji 7, muka je muka yi jaraba tafiya sakandare. Sai na tafi makarantar gwamnatin jihar Kano ta Kazaure, Government Secondary School Kazaure, a shekara ta 1971 kenan. Na gama 1 ga watan Yuli na shekarar 1975. Daga nan na shiga Abdullahi Bayero College, wato Bayero University ta yanzu, lokacin tana ƙarƙashin Ahmadu Bello University, ana ce mata Abdullahi Bayero College. Na wato bayan gama sakandare na da kamar kwana 24 ma, kwana 24 ko 23 kawai muka yi gida, muka samu muka shiga jami'a, domin tun muna makaranta muka yi jarabawar shiga jami'a a wancan lokaci. Kuma ana yin jaraba da wata jaraba da ana shiga jami'a da a lokacin da wata jaraba da ake kira mock, wato kamar jarabar share fagen jarabawar ƙarshe ne ta sakandare. To duk wanda ya ci wannan yakan iya neman shiga samun gurbin jami'a kuma ya samu ya shiga. Don haka cikin watan da na gama sakandare, a wannan watan na fara karatu a Jami'ar Bayero ta Kano, ko kuma Abdullahi Bayero College a wancan lokaci, domin takardar shaida da ake bamu ta Jami'ar Ahmadu Bello University ce. Na gama Abdullahi Bayero College a shekara ta 1979, kuma mu ne na ƙarshe a matsayin ɗaliban wannan kwaleji. Daga nan waɗanda suka fita a shekara mai zuwa su kuma da sunan Bayero University Kano suka fita. To a 1979 aka tura ni aikin bautar ƙasa, aka tura ni Gongola ta da, wato wadda aka raba yanzu ta zama Adamawa da Taraba. To gaskiya kafin na tafi aikin bautar ƙasa ina da sha'awa dama ne tun kan na shiga firamare aikin koyarwa na fi sha'awa. To kuma da na je jami'a wannan na ci gaba da wannan sha'awa, har ma na ɗauki wato certificate biyu da takardar da digiri da ake yi. Sannan kuma in kana so ka zama ƙwararre a harkar koyarwa, sai ka ɗauki kuma abin da ake kira graduate certificate in education, wato takardar ƙwarewa ta zama malamin makaranta. Sai ka gama makaranta da takardar shaida guda biyu, ga ta bachelor's degree, ga kuma ta wannan ƙwarewa ta malinta. To kafin na gama jami'a sai na ji ina so na yi aiki a jami'a in na gama. To kuma tun kafin mu tafi aikin bautar ƙasa sai nake ganin in na je aikin bautar ƙasa ma a jami'a nake so na yi. To sai kuma aka tura mu Yola. To Yola kuma a lokacin nan babu jami'a. Don haka muna can wajen orientation camp, wato wajen horo, sai na tashi na je wata makarantar ta karatun share fagen shiga jami'a, don da ita ce kawai babbar makaranta a garin.
Da haka na je na samu principal, na ce ga sha'awata, ina so ko zai nemi a tura ni makarantarsa na yi aikin bautar ƙasa. Ya tambaye ni sunana, na faɗa mishi, ya tambaye ni mai na karanta, na faɗa masa. To kuma da aka tashi tura mutane sai na ga sunana ya fito, zan je wannan kwaleji ta share fagen shiga jami'a da na yi aikin bautar ƙasa. To kuma da na je ashe ile su kuma ba su ma da malami a fannin da na karanto, wanda ma ya koyar shekarar da ta wuce shi ma aikin bautar ƙasa ya yi, ya koma ya kama aiki a wani wuri. Da haka su kansu wato kamar faɗuwa ce ta zo daidai da zama, suna buƙatar fannin nawa ba su da shi, ni kuma da kaina na kai kaina na ce ina so su nema tura ni. To kasan a lokacin mu yara muna da kazar-kazar sosai gaskiya, ba irin yanzu ba, ba kazar-kazar ta buga bal ba. Kullum cikin hidima kake, kullum cikin wani abu kake, kullum cikin sha'anunuwa kake. To sai zamana zuwa ƙarfe wani lokaci ƙarfe 2, ƙarfe 4 ko ƙarfe 3 na gama lakca, ba wani abu da zan yi. To sai na ce bari na buɗe aji na koyar da mutane Hausa waɗanda ba su iya Hausa ba. Da haka na je gidan rediyo na sanarwa cewar a zuwa yi rijista, zan riƙa koyar, zan buɗe ajin koyar da Hausa kyauta a wannan makaranta. Na samu aji duk ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 nake koyar da mutane da na rajista su 40, aji ɗaya kenan. Wato duk daga Litinin zuwa Juma'a kullum nake zuwa nake koyar musu awa biyu biyu. To bayan wata ɗaya da ni kasan kyauta na ce zan yi, to amma bayan wata ɗaya sai na ga sun bani naira 40, wato kowa ya ba da gudunmuwar naira ɗaya ɗaya kenan suka bani. To daga nan duk wata sai suke bani wannan kuɗi ba tare kuma da na yi tsammanin za a ban ba. Kuma ka san yanzu sai a ji naira 40 kamar ba kuɗi ne mai yawa ba. To amma wancan lokaci allowance ɗinmu na NYSC naira 180 ne. To kaga aka samu ƙarin naira 40, kuma naira 40 ɗin nan za ta sayo mutum awaki huɗu, don abin da zan iya tunawa kenan, tun da in zan sai akuya da zan gyara na sa a firij da zan riƙa amfani da ita ba ta wuce naira 10 zuwa naira 12. To duk da haka ana nan da daddare ba abin da mutum zai, bayan sallar isha kusan ba abin da mutum zai yi, ni ba garinmu ba ne, ba abokai, ba wuraren da zan je. To sai wata rana wani ma'aikacin makarantar, shi ne kamar mai kula da harkokin ɗalibai, sai ya gayyace ni cin abinci gidansa. To a can ne na ga ashe an buɗe gidan talabijin na Yola. To ana labaran Hausa aka gama kashe gari, sai na kama hanya na tafi gidan talabijin na Yola. Na ce ina so na ga general manager. Na same shi na ce akwai matsala da labaran Hausa. Sai ya ce, "Ah, za ka iya ne?" Sai ya ce ƙwarai ko, shi yasa na zo. To gaskiya shi ma na je ne da ba da kasan da yake ba garin Hausa ba ne, don haka wanda yake karanta labaran ba Bahaushe ba ne. Ni kuma ban faɗa mutane ba na karanta digiri a ɓangaren Hausa ne. To sai ya ce za ka iya? Nace ya zan iya mana, shi yasa na zo. Sai ya sa masinjan sa ya je ya kirawo daraktan labarai na, wato darakta news kenan na gidan talabijin nan. Sai ya ce mushi je ka gwada yaron nan, ka bashi fassara ya ka sa shi a kyamara ya karanta. Muka yi muka dawo. To dai wannan ranar gida kawai na je na canjo kaya, na sako babbar riga, na zo na fara aiki a gidan talabijin ta Yola. A wannan ne karan farko da na fara aikin jarida, ba karanta shi ne a jami'a ba, kawai dai sha'awa ce ta sa wannan lokaci sai na fara. Kuma ƙarshen wata sai na ga sun bani naira 240, kuma ba wata niyya nake da ita wai a lokacin da ban san ana wani abu wai shi part time job ba. Da haka ba na je ne wai dan na yi wani part time ba ne, na je ne dan na ba da gudunmuwa ta. Amma ƙarshe sai aka fara bani naira 240. To kaga can ga naira 40 ta koyar da Hausa, ga naira 180 ta NYSC, sai zama na dai abin da nake samu ya fi ma wanda yake level 09, ya kusa level 10 ma na wani ma'aikacin tun yana aikin bautar ƙasa. To kuma a lokacin nan gaskiya ana neman ma'aikata, kuma da yake mu da muka karanta Hausa a wannan shekarar duk duniya, ba wai iya jami'ar mu ba, ba iya Najeriya ba, duk duniya ma mu huɗu ne kawai muka karanta special honors a Hausa. Da haka duk inda ake buƙatar mai Hausa ana neman mu. Don haka kafin ma na gama NYSC ina jin ina da aiki aƙalla biyar a rubuce a lokacin nan. To mun je aikin bautar, mun je aikin wato makin duba IJMB, Da yake kasan makarantar IJMB take wannan karatu, kamar yadda ce na share fage ya shiga jami'a, da ake musu jarabawa da ita wadda har yanzu ana yin irin wannan certificate din ta baiwa yaro damar shiga abin da ake kira level 200, wato aji na biyu na jami'a kenan. To mun je duba wannan jarabawa, wato makin a Zaria, sai na gamu da wani shi ma ya zo daga irin wannan makaranta ta daga Sakkwato. Sai yake ce mun a makarantar su ko ana neman masu koyar da Hausa. Sai ya dai rinjaye ni har na je na yi interview a can, kuma tun fa ina NYSC din suka bani aikin. To na koma garin na ba da takardar na karɓi aikin, sai kuma na je jami'ar Yawo, jami'ar Sokoto Yawo, Usman Dan Fodiyo kenan. Sai na je, akwai wanda shi kuma tare muka gama jami'a da shi, shi kuma a can yake aikin bautar ƙasarsa. So na je mu gaisa da shi, sai ya kai ni wajen shugaban sashen su. Duk bayan ya ce mata wannan sunansa wane wane, tare muka yi kwas ɗin Hausa da shi, sai ta bar ma ofis ɗin ta, bata ce mana komai ba, kawai mun ga ta fita. Da ta fita bayan kamar minti ko 15 sai ta dawo, sai ta ce ai daga wajen vice chancellor take, wato shugaban jami'ar, ta yi masa magana ta ya ce na rubuta takardar neman aiki. Domin lokacin duk sun gama ɗaukar ma'aikata, amma dai har yanzu suna da buƙata a wasu bangarori. Sai ce to ai na samu aikin da za a bani albashin da ya fi na jami'a, saboda su waccan makarantar saboda suna buƙatar ma'aikata, maimakon level 09, wato mataki level 08, wato mataki na takwas da ake baiwa wanda ya gama NYSC, su kuma mataki na tara suke bayarwa. Sannan maimakon bashin sayan mota da ake baiwa wanda yake mataki na takwas, ana bashi 4,800, su kuma 6,000 suke bayarwa. 6,000 nan kuma za ta saya maka sabuwar Peugeot mai air condition har da rarar ₦1,000. To sai na ce na samu aiki a wani wuri, gaskiya ba zan karɓi na jami'a ba. Ta yi ta yi, na ce a to ai can ɗin ya fi na jami'ar. To wallahi ta ɗau takarda da biro ta miƙo min, ta ce sai na ya rubuta application, wato takardar neman aiki. Na bata, ta ce ina takarduna, wato certificate. Nake cewa ai to tunda ba neman aikin na zo yi ba, ba interview na zo ba, ban zo da takardu ba. Sai na bata na tafi haka, na koma Yola wajen aikin bautar ƙasa ta. Cikin sati 2 sai na ga an aiko min takarda daga Usman Dan Fodiyo ta ɗaukar aiki. To shine sai na ce to Allah dama ka san abin da nake so kenan, kuma ka bani cikin sauƙi, bari na je na kama wannan aiki. Shine na je alif da wato mun gama NYSC kenan a ɗaya 15 kai ga watan Yuli na shekara ta 1980. To kuma 1 ga watan Ogas, kaga bayan sati 2 kenan, sai na kama aiki a Usman Dan Fodiyo a wannan shekara ta 1980. To bayan na kama aiki ne da shekara ɗaya kuma, sai na tafi neman yin digiri na biyu a wata jami'a da ake kira University of Wisconsin da take Madison a jihar Wisconsin din a America kenan. Na je na yi karatun digiri na biyu, na dawo jami'a na ci gaba da aiki. To gaskiya sanda na shiga jami'a din aikin, nakan ce ni gaskiya zan je na yi aikin, zan je na yi wa masters ne sai na bar jami'a na shiga uwa duniya. Haka nake cewa wani abokin aiki na da ake ɗauke mu tare aka ba mu gida ɗaya, shi kuma yana cewa shi sai ya zama professor a jami'a. To ana nan dai bayan na dawo daga wancan karatu da kamar shekara 5, sai kuma na zo Kano kamar hutu kenan. Sai na je wajen wani aboki na, shi kuma daga Usman Dan Fodiyo aka ɗauko shi, ya zo ya zama manajin darakta na wani kamfanin buga littattafai da jaridu na Triumph. Yana manajin darakta.
Da na ji ka yi magana kafin mu je ga abin da ya shafi gidan jarida na Triumph. Na ji ka ce ka je ƙasar Amurka domin zurfafa karatunka. Ya ka tsinci rayuwarka a ƙasar Amurka a wancan lokacin?
Eh to, ni dai dama gaskiyar magana tun da na fara sha'awar zan yi aiki a jami'a, Allah ya sani na san cewa Allah ya yarda ƙasar waje zan je karatu. Dalili shine duk malamanmu, kusan dukkan malamanmu za ka tarar a ƙasar waje suka yi karatu na masters, wato digiri na biyu kenan, da digiri na uku. To kuma da shugaban jami'ar, wato vice chancellor, Professor Shehu Ahmed Sa'id Galadanci da ake cewa SAS Galadanci ya kira mu ya tambaye mu kowa wani tsari yake da shi. Shi ne ma da kansa ya ce mun ni na tafi wannan jami'a don ita ce tafi suna a duniya akan abin da nake so na je na karanta. To sai na tafi Amerika. Da na je, ina saurayi na, don haka babu wani abu na musamman. Kawai dai abin da na sani shine karatu da na yi a can ya canza mun wato tunanina ta hanya biyu. Na farko tukunna, a can ne na gane cewar karatu ana yin shi don a yi amfani da shi ne, ba don kai ka samu wani abu da shi ba, amma don ka amfanar da al'umma da wannan karatun. Sau na lura cewa duk karatunsu, duk tambayar da za a yi maka ko a jaraba ne, matsaloli ake turo maka, kai kuma ka warware, ka fito da hanyoyin warware waɗannan matsaloli. Ba irin nan ba da za a yi maka tambaya ka amayo da abin da malami ya baka. Can so ake a jefo maka matsala a ce ya za ka warware wannan matsalar. To irin wannan ita ta sa na gano cewar ashe karatu ana yin sa ne don ya warware matsalar mutane, ya warware matsalar ka da kake shiga ta yau da kullum, ya ma warware matsalar iyalinka, ya warware matsaloli na wajen aikinka, ya baka damar warware matsaloli na al'umma idan an baka aikin al'umma. To kaga karatu zaman can sai ya bani wannan. Abu na biyu da ya bani shine ya koya min cewar girman kai ba na ɗan adam ba ne ma. Kwata-kwata ba na ɗan adam ba ne. Saboda za ka je malaminka ba ka kiransa ma da profesa ko da Dakta, da sunansa kake kiransa. Za ka ga malaminka da ya ninka kama a shekaru ya goyo jakarsa a baya, ya hau keke ya tafi lakca. Za ka ga malaminka za ka bi shi kun tashi lakca a hawa na biyu ga misali, shi kuma ofisinsa yana hawa na 12, kana so ka bi shi sai ka ga ya bi matattakala ya tafi, baya neman sai ya shiga lift. Za ka ga malaminka ka je za ka sayi ice cream a layi, ka waiga baya ka ga malaminka ne a bayanka, amma ba a cewa malam wuce. Ka je ofisoshi gaba ɗaya ka ga ba ofishin wanda aka rubuta profesa wane ko Dakta wane. Da haka in sunansa Adamu Aliyu Kiyawa, an rubuta Adamu Aliyu Kiyawa ba, kuma duk ɗalibai za su riƙa ce masa Adamu ne. In ya shiga aji zai ce suna na Adamu, kowa ya tashi ya faɗi da wani suna za a riƙa kiran shi, amma ni Adamu za ku riƙa ce min. To kaga wannan ya sa min cewar dole girman kai ba na ɗan adam ba ne ma. To waɗannan abubuwa guda biyu gaskiya na koye su, sun canza mun fasalin rayuwata gaskiyar magana.
To daga nan na ji ka fara magana abin da ya shafi gidan jaridar Triumph.
Haka ne. To na zo na kawo ziyara wajen wannan abokina wanda aka biya manajin darakta na gidan jaridar Triumph, sai ya ce mun akwai gurbi na editan Albishir, don a lokacin nan suna buga jaridu guda uku ne. Akwai ta kullum Daily Triumph, akwai ta Lahadi Lahadi Sunday Triumph, akwai Albishir da ake buga da Hausar Boko, akwai Alfijir da ake bugawa da Ajami. Sai ce to akwai gurbi na editan Albishir in ina da sha'awa. Na ce gaskiya ba ni da sha'awa, da dai ina da niyyar da na gama university na bari, amma yanzu na shekara 5 da gama masters, ina sha'awar yin digiri na uku, PhD kenan. Ya matsa min, ya haɗa da wani aboki na wanda yake nan Triumph ɗin, ana ce masa Garba Shehu, wanda shine yake mataimakin shugaban ƙasa a harkokin yaɗa labarai yanzu. Ya ce mu je ofis ɗinsa na rubuta application, takardar neman aiki. To shi ma dai gaskiya saboda kara ne, ba don ina sha'awa ba, na je na rubuta wannan takarda na bayar. To bayan na koma Sokoto za a shiga sabon sashin, wato za a sabuwar shekarar karatu, sai aka yi wani abu wanda bai daɗaɗa min ba, wanda kuma in nace zan ta bayani a nan sai ya ɗauke mana lokaci. Amma dai wannan abin da aka min da bai daɗaɗa min ba, tun sannan na yanke cewar zan bar jami'a ɗin. Da haka ina tashi sai na zo na buga.
Amma kamar a taƙaice.
Wato abin da ya faru, ka san na ce maka muna so a lokacin nan ina so na fara PhD tunda har na daɗe a jami'a. To daidai lokacin aka kawo professor na farko a jami'ar wanda muke sa rai da shi za mu fara karatun PhD. Sai kuma aka ce a za a fara digiri na biyu a wannan sashen, kuma har mu ɗin ma a samu mu koyar da masu masters. Shi kuma ya ce in za a yi masters shi ba zai iya aikin koyar da PhD ba. So kaga Lokacinmu ne na mu yi digiri na uku, ba damar yi, sannan kuma an ce sai mun ma shiga koyar da masu masters, kaga ba ranar da za mu fara kenan, kuma ba za ka iya ci gaba ba a matakai na jami'a sai kana da wannan digiri na uku ɗin. To wannan a taƙaice abin da ya faru kenan. Muna tashi daga mitin ne kuma sai na bugo wa da za a raba kwasoshi, sai ce kar a haɗa da ni. Haka dai ɗan yi dariya haka, saboda ban faɗa kowa na nemi aiki a wani wuri ba, kuma kowa ya san ban nemi tafiya karatu wata jami'ar ba daban. To da na buga mushi, na fito gari na buga mushi waya, shi managing director kenan, na ce ya labarin interview da muka yi? Ce a ga takardar aikinka a cikin drawer ta, ka zo ka karɓa. Kashe gari na tako jirgi daga Sokoto, na zo na karɓa, na koma na ba da notice na barin aiki na wata ɗaya, sai na zo na kama aiki a gidan jaridar Triumph. To kafin ƙasar lokacin nan, a wannan lokaci ana cikin matsatsi, lokacin farko-farkon gwamnatin Babangida, ba ma farko-farko ba, don ana magana da 1987 kenan. Lokacin nan har ya shekara 2 nake ganin. To an shiga matsi, matsin da duk wani lecturer in tayas motarsa ta mutu sai dai ya ajiye mota, in batir ɗinsa ya mutu sai dai ya ajiye mota. Duk motoci suna kan bulo a ƙofar gidan kowane lecturer. Waɗanda suke da sauran motoci su ne suke yin kabu-kabu da motarsu don su samu abin cefane a matsayinsu na lecturori. To lokacin nan kowa ƙoƙari yake ya bar aiki ya nemi wani abu. To wannan ina maka maganar na fara kwaɗayin aiki amma a waje, kuma nake ta roƙon Allah akan haka. So wata rana mun je sallar Idi mun dawo, abokin tafiya ta ya sai jarida, shi yake tuka mota, sai miƙo min, ni kuma ina gani da na buɗa sai na ga tallan BBC. So ina ganin tallan BBC, ina jin ran Asabar ce wannan sallar da aka yi, ina ganin tallan BBC ne kuma sai na rubuta application, na tattara takardu. Ran Litinin mai zuwa na tashi da azumin kwana 3 a jere, na je na jefa, na je na rijistar takarda, aka tafi da ita London. To bayan wannan ne sai kuma na zo Kano, har dai aka tafi ga na samu aikin Triumph. So sai na baro can aikin BBC, na rubuta ko yawa ko naka nema aiki ko amsa ban samu ba, sai kuma na taho Kano na kama wannan aikin. To na an tura mu wani aiki, za mu je Jamhuriyar Benin, ta Sokoto za a bi a wannan lokaci. Har yanzu ma in za ka je dai ba ta Birnin Konni ka shiga ba, dole ma dai ta Sokoton kusan za ka bi. Sai to mun je Sokoto, sai aka bani takarda da aka turo daga BBC zuwa sashenmu, domin da adireshin Sokoton na rubuta application.
Ok, ba na Triumph
ba. Ba na Triumph, ai lokacin ban ma nemi aikin Triumph din ba. So sai na mun je sai na tarar takarda daga BBC, form ne aka turo in cike, in aika, na cike form ɗin nan na tura. To dai na ci gaba da aiki na a Triumph. To dai cikin shekara ɗaya duk komai da komai na harkar BBC ta tabbata, domin muna nan sai aka turo kuma mu je jarabawa Kaduna. Muka je muka tattaru muka yi jarabawa a Kaduna. To akwai wanda abokin aikina ne a nan Triumph, na ce masa zan je Kaduna, shi ma ce zai je Kaduna, so na ba shi lift. Tafiya ne nake ce masa jarabawar BBC zan je, shi ma ko ya ce ai shi ma ko jarabawar BBC zai je. To muka je dai Kaduna, muka sauka gidan wani aboki na, kashe gari muka je jarabawa. Kuma dai jarabawar ni ko da ni ne aka ce na shirya wannan jarabawa, ya saukin ta kenan a wurina. To amma bayan an ɗan jima sai shi aka turo mishi takarda ana nuna masa ban haƙuri cewar ba iya ɗaukarsa ba sai dai wani lokaci. Ni kuma ban samu wata takarda ba.
Kama fara fidda rai a lokacin?
Na ma sai da fara fidda rai, ina ta tunani to ni ya takarda ta ba aiko min ba, ta ma cewar ba za a ɗauke ni ta hakurin mu. Ina nan ina nan dai kawai wata rana sai ga takarda an turo ta an ɗauke na aiki. To shine na yi shekara ɗaya a Triumph, a watan Satumba kenan na 1988, sai na tafi kuma sashen Hausa na BBC a London. Na yi aiki can har zuwa dama sun ba mu kwantiragi ne na shekara 4 da wata 3.
To da ya kusa karewa sai aka nemi wanda zai kara, mu uku muka je a lokacin. To amma wasu dalilai suka sa da biyun daga cikinsu duk ma sun bar aiki kafin ma a yi shekara 3.
Kamar da waye da waye kuka je a wancan lokacin?
To akwai wani Yusuf Nagi, mutumin Malam Madori ne, akwai kuma Salisu na Inna Dan Batta, tare muka je da su. To kuma su wasu dalilai suka sa suka bar aikin kafin kwantiragin su ma na farko ya kare. To da kwantiragi, amma kafin nan ya rage saura shekara 1 da wata 3, suka ce to in muna son ƙarin kwantiragi mu ƙara. To duk muka nema. To ni a lokacin nan, saboda cikin wannan shekara 3 da muka yi, sau huɗu ana rubuto min takarda ta yabo akan aiki, har da ko ƙarin albashi ko kuma dai wani wata kyauta a dunkule ta kuɗi. To kaga wanda ya ga wannan sai tsammanin ayin ya rubuta neman permanent and pensionable, wato aikin dindindin, kamar za a bashi. To su sauran biyun sai aka rubuta musu an ba su ƙarin shekara biyu biyu, ni kuma aka bani ƙarin shekara 1. So sai nake ta mamaki, sai nake ta mamaki, amma dai daga baya a cikin hira zan faɗi yadda daga baya na gano abin da ya sa aka bani shekara 1. To su kuma dai Allah ya nufa dai ba su ma ƙarasa contract ɗinsu na farkon ba ma, ballantana su shiga sauran na shekara biyu biyu. To bayan contract ɗin ya ƙare, to da na ga na shekara 1 kowa yana ta mamaki, duka kowa yana ta mamaki, ya za a ban shekara 1, me ya faru, kaza kaza kaza. Ni dai ban nuna damuwa ba, amma sai na kudura a raina cewar daga wannan ba zan ƙara neman ƙarin kwantiragi ba. Don haka da iyalina da matata da 'ya'yana duk zukatanmu ya dawo Najeriya. Don a lokacin nan gaskiya saboda zancen Najeriya da shirya su mu dawo Najeriya, yara na suna ƙanana, ko kirina suke na ce ba zan koma da ku Najeriya ba, sai su daina. Saboda kuma ka san a wancan lokaci zaka tara mutane kullum suka zauna a gaban 'ya'yan suna zagin Najeriya, ta kawo matsaloli, ta kawo matsaloli, har 'ya'ya su ji sun tsani ma Najeriya din. To amma ni gaskiya a lokacin nan na Allah Allah lokacin ya kare, na taho ba zan kara ba. To ana nan ana nan dai kwantiragi ya kare. Kamar wata juma'ar da kwantiragin ya kare, ran Litinin zan je na karbo da tiket ɗina, har na karɓi gratuity ɗina na yan shekarun da na yi. To kamar juma'a ana Litinin zan je na karbo tiketin mu na dawowa gida, sai shi shugaban sashin mu ya bugo waya yake cewa, "Adamu, ya labarin tafiya?" Na ce, "A ai yanzu gobe ma za a zo a kwashe kayana na ƙarshe da nake tura gida." Ya ce, "Har?" Na ce, "Yi mana." Ya ce, "A ya za ka yi saurin tafiya haka?" Na ce, "To me zan?" Ya ce, "Ko ta kama ba za ka zauna?" Ce, "Wane bare bare ba sunan shi bare wacce kama za ta yi, dama aikin BBC na zo, aikin BBC na ya kare." Sai ce, "Dama da Allah so suke su roƙe na ƙara musu wata 3." Na ce, "To gaskiya ni hankali na da na iyali na yanzu duk yana Najeriya, amma ka bari na shawara da iyali na tukunna." To da na ajiye, akwai abokina da ya je daga nan Najeriya, ana ce mishi Malam Aminu Dangana, sai nake faɗa masa, ya ce, "To kai wanda ya shekara wajen 6 a wuri, dan dai ƙarin wata 3 menene?" So da daddare sai shugaban sashen ya sake bugowa yana tambaya ta ya na yanke shawara. Na ce, "To zan zo na karɓa." To ran Litinin na je na karɓi takardun kwantiragin, zan sa hannu, sai na ga maimakon wata 3 da ya ce, sai na ga wata 6, sai na ɗage biran daga kan takardar. Shine sai ya ce, "Da Allah Adamu, sa hannu mana." To shine sai na sa hannu, kwantiragin, sabon kwantiragin kenan na wata 6. Wannan ana maganar a watan Nuwamba, a ƙarshen watan Oktoba na 1993 kenan. To wata mai zuwa na watan Nuwamba sannan ne kuma shugaba Abacha ya karɓi mulkin Najeriya, aka tuturo sababbin gwamnoni. To ina nan sai wata rana aka buga min waya, wani kanina ne ya buga min waya ya ce an ce in zo Najeriya. Na ce, "Wa ce in zo?" Ya ce Ciroman Dutse, wato sarkin Dutse na yanzu kenan. Da kuma wani abokin Allah ya masa rasuwa ana ce mushi Mijin Mutari, su suka ce in zo. Na ce, "To ai ka faɗa musu gaskiya ban daɗe da samun contract, ban daɗe da sabunta contract ɗina ba, ba zan iya zuwa ba yanzu." So kashe gari sai ya ƙara buga min waya, sai ya ce to an ce na turo da CV, wato Takaitaccen tarihin rayuwata. To na bar aiki office, na tafi na faɗa wani aboki na cewa da Allah za mu yi rikodin lokacin nan, ce da Allah ya kama mun wannan rikodin, zan je gida. Da na je gida na ɗauko CV zan taho da shi. Lokacin akwai abin da ke kira fax da yake ba email. Zan zo na turo ta fax, sai na ajiye takardun akan gado na koma office. Sai nake cewa mushi ce aka yi na tura takardu na gida, ni kuma na san aikin gwamnati ne dama, kuma ni gaskiya ban taɓa sha'awar in yi aikin office na gwamnati ba a rayuwata. Shi yasa ma da muka san da muke bautar ƙasa, ka san lokacin da muke bautar ƙasa, kuna wajen bautar ƙasa ma hukumar ɗaukar ma'aikata take zuwa har inda kuke aikin bautar ƙasa a yi muku interview ku samu aiki kafin ku gama aikin bautar ƙasa. Amma ni a lokacin nan da hukumar ɗaukar ma'aikata ta jihar Kano ta je Yola, duk 'yan Kano a gidana suka zauna, suka zo daga ƙauyuka suka kwana suka je jaraba, amma ni ban cike fannin ba saboda bana son aikin office a wannan lokaci. To sai na ce na san aikin gwamnati ne, ni kuma ba na son aikin gwamnati. Sai ke ce to kai mutum kullum yana addu'a da abin da yake alheri ne Allah ya tabbatar masa, ka sani ko alheri ne. Ce to gaskiya ka shine ba na koma gida kashe gari da sassafe na kai takardu airport na baiwa wani aka turo da su. To ana nan ana nan, a cikin dai wannan wata na Nuwamba sai na ji an bugo min waya daga ofis lokacin bana aiki ne. An bugo min waya ma'aikatan ofis yan wato abokan aiki suna ta haya ne, ana ce min honorable commissioner, honorable commissioner. Na ce honorable commissioner na mai? Aka ce an ji a sunana a list ɗin Jigawa, an faɗa musu ba an bata ba, ba announcing ba, amma wani daga ofishin gwamna ya faɗa wani da a America, wato Voice of America, muryar Amurka, shi kuma ya san ya bugo ya bani labari, sai aka ɗauka a nan ya ba su labari, shine suka bugo suke tashawa suka faɗa min. Sai na ji gumi ya karyo mini.
Aiki ya same ka.
Aiki ya same saboda ban taɓa tunanin zan yi aiki a ofis ba. To lokacin nan ko albashin farko ma ban karɓa ba a sabon kwantaragin. To ni dai abin da na yi a lokacin nan na fulfuli da addu'a da istikhara, in alheri ne Allah ya tabbatar da shi, ba alheri ba ne Allah ya. Amma kuma a daidai lokacin kuma sai na samu littafi exercise book, littafin rubutu, sai na raba shi biyu. Na ce ni dai ɗayan biyu, ko dai a kai ni ma'aikatar yaɗa labarai ko a kai ni ma'aikatar ilimi.
Tunda a nan ka fi ƙwarewa.
Yawa, ba wai na fi ƙwarewa ba, a nan nake da almajirci dai da almajirantaka. So ɓari ɗaya sai nake ta rubuta abin da inda za a kai ni ma'aikatar yaɗa labarai mai zan yi, sai nake ta rubutawa. Ɗaya ɓarin kuma inda za a kai ni ma'aikatar ilimi mai zan yi, sai nake ta rubuta, nake ta rubuta. Kullum duk abin da ya zo ƙwaƙwalwa ta sai ya rubuta, duk abin da ya zo ƙwaƙwalwa ta sai ya rubuta. To dai daga baya dai aka kira ni, na zo aka rantsar da mu, sai aka tura ni ma'aikatar yaɗa labarai.
Lokacin wani shugaba ne ya zaɓe ka ya naɗa ka?
Lokacin Kanal Aliyu da ake kira daga baya zama Brigadier Aliyu, wanda Allah ya yi wa rasuwa a 'yan kwanakin can. To shi ne gwamna a lokacin nan. To kuma shi ne ya faɗa wa mai martaba Sarkin Dutse lokacin yana Ciroma da kuma shi Mijin Mutar cewa yana so ya buɗe ma'aikatar yaɗa labarai, domin a lokacin babu office ake da shi a ƙarƙashin ofishin gwamna, ana cewa Director of Information a ƙarƙashin, a lokacin nan wanda ya mata director din ma director general shine ina jin wanda yake kwamishinan yaɗa labarai na yanzu, Mamsa. To ya ce yana so ya buɗe ma'aikatar yaɗa labarai, su nemo masa mutum, shine suka ba shi sunana. To na zo sai aka tura ni ma'aikatar yaɗa labarai. To ina cikin ma'aikatar yaɗa labarai ina jin wata 7 ne, sai kuma aka tura ni ma'aikatar ƙasa da tsare-tsaren birane, Ministry of Lands and Regional Planning kenan. To ina nan na shekara ko 3 da rabi ne nake tsammanin. Sai kuma lokacin nan wani gwamnan ya zo ya gaje mu a wurin Kanal Aliyu. Sai wata rana ya kira ni. To ni kuma gaskiya a cikin in ana maganganu a wato hukumar zartarwa, Executive Council, kusan na kan fi ma kwamishinan ilimi zaƙewa akan maganar da ta shafi ilimi. To shi wannan gwamnan da ya zo, Kanar Rashid Shekoni, sai wata rana ya kirawo ni, sai ya ce mishi na je na rubuto mishi yadda za a farfado da harkar ilimi.
So na je, ina jin ban fi awa 2 ba, sai na zo mishi da takarda kamar shafi 18. Dama da yake na iya buga kwamfuta, kuma yana da kwamfuta ta kaina. Sai na je na buga na kawo mishi, sai ce har ka gama? Na ce to. Kuma wancan littafi nawa shine na ɗauko, na ɗan kakkara wasu abubuwa kuma da suka zo mini, na kawo mishi. Sai ce to dama yana so zai rushe majalisar zartarwa ne, amma yana so ya dawo da ni ma'aikatar ilimi, shi yasa ya ce na je na rubuto wannan. To shine kuma ya rushe mu. To daga baya kuma ya sake kafa ainihin hukumar zartarwa, sai aka tura ni ma'aikatar ilimi. To kuma ina nan ne har zuwa 1999. Lokacin nan gaskiya da tafiyar ba ta zo ɗaya da shi sabon gwamnan da aka kawo a lokacin nan, kanal mai, ina ji Laftanar Kanal Mai Malari. To kuma dai tamu ba ta zo ɗaya ba gaskiya, na ga ba zan iya ci gaba da aikin ba, sai na bari a watan Januwari, wato watan ɗaya kenan na 1999.
To masu sauraro, kada ku shafa, a dai shirin Baradan Fama ne ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Sawaba akan mita 104.9 da ke nan Hadeja, jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Kuma kuna sauraron hira ne da muke da tsohon ma'aikaci na sashen Hausa na BBC, wato Malam Adamu Aliyu Kiyawa. Domin jin ci gaban shirar sai ku dakace mu.
Gafara shayarwa ta mai baza na zama ɗan jarida. Gafara shirya rawa ta mai baza na zamo ɗan jarida. Gafara shayarwa ta mai baza na zamo ɗan jarida.
Kafara ya shayar rawa ta yi mai baza ya zamo ɗan jarida.
Da fari rabbana na yo kamun kafa da yabon Mahamuda da so da bibiyar manzo Al Mustafa ka saka nai sa'ada.
Kafara ya shayar rawa ta yi mai baza.
To masu sauraro, barkamu da dawowa, kuma kuna sauraron shirin Baradan Fama ne da yake zuwa muku daga nan gidan rediyon Sawaba. Kuma a daidai wannan lokacin muna tattaunawa ne da tsohon ma'aikaci na sashen Hausa na BBC, wato Malam Adamu Aliyu Kiyawa. Yanzu kuma shirin za ta dora. To bari mu ɗan yi waiwaye cikin bayananka, abubuwan da ka faɗa. Ka yi magana akan dalilai da kuma yadda ka tsinci kanka a London lokacin da ka fara aiki a BBC. Ya aka yi ka fara aiki a BBC bayan ka yi wannan bayani, sannan kuma me ya faru a rana ta farko da ka fara aiki a BBC?
Ok, ranar farko da muka fara aiki, in ka je BBC abin da za a fara baka shine a fara dan baka dan wani rahoto ga misali da bai fi shafi ɗaya ba, kila a baka guda biyu ko a baka guda ɗaya, ya danganta ga yawan ma'aikatan a wannan lokaci, sai ka fassara, sai kuma ka je ka karanta. To haka za a yi ta gwada ka, bayan kamar sati ɗaya, sati 2, sai ku tafi kwas na kamar sati 2 nake jin kwas ɗin, daga nan sai ku dawo. To a nan sannan ne kuma in sabo ne kake ake iya ganewa a ina ka fi ƙwarewa, domin akwai wannan report da zaka fassara ka karanta, akwai yin labarai, akwai shirya ainihin shirin gaba ɗayansa, akwai kuma gabatarwa da shirin. So kaga abubuwa uku kenan. Akwai a riƙa baka report kana fassara kana karantawa, akwai ka riƙa gabatar da labarai, akwai kuma ka riƙa gabatar da shirin gaba ɗayansa, akwai kuma ka riƙa shirya shirin gaba ɗayansa. To da je sai ake bani wannan, bayan sati 2, bayan sati 1 aka tura mu kwas, bayan sati 2 da kwas aka ci gaba da bamu wannan na ka fassara abu. Sai na je na sami shugaban sashen mu, Bare Bajas, na ce Bare, ina so na koma gida, gaskiya zan bar aikin nan. Sai ce me yasa? Na ce to ka gani na yi malamin jami'a kuma na karantar da kwas akan fassara, na yi editan jarida ta Hausa ce, ni nake gyara wa masu fassara fassararsu, ni kuma nan na zo ana bani fassara. Ya ce wannan aikin ni ba aikin da zan iya yi ba ne, domin kamar mataki na ya wuce wannan aikin, ba abin da zan koya a ciki. Sai ce to me kake so? Na ce a banni nema na riƙa rubuta report, tunda na yi aikin jarida har edita na yi rubuta report, na rubuta editorial, wato sharhin edita, na yi wane ne, na yi wane ne, kuma ni a nan ba zan iya irin wannan ba. Aka ce take sai ce to shikenan, dama an gama shirin rana kenan, na je na faɗa masa.
To kuma shirin ranar nan akwai ɗan labari da ya zo akan Ajaokuta. Wannan dai Ajaokuta Rolling Mill da aka shekara wajen 40 ana ƙoƙari a yi shi an kasa. Sai ce to na je na rubuta report akan Ajaokuta. To sai na je na rubuta. To kuma ka san wajen kayan aiki abu ne mai sauƙi can, kawai zaka buga library ta BBC ka ce duk abin da ake da shi, rubuce-rubucen da ake da shi akan Ajaokuta ina so. To suna da file sukutun akan Ajaokuta, akan komai ma ana da file. Duk abin da aka buga a wata jarida sai a yanka a sa a wannan file. So kowane al'amari kamar yadda ake da intanet ne, in kana son abu kawai da kayi abin da ake kira googling, kaga abubuwa za su ta fito. To wannan file din za a ɗauko maka na wannan, kai kuma ka je ka tsatsakuri abin da kake so, ka haɗa labarai, ka ɗan sa da sharhin ka a ciki. So na je na rubuta report ɗin, na nuna masa, sai ya ce yayi. So sai na fara karanta wannan da daddare. Ni dai abin da zan iya sani a wannan dai zaman namu, ni kaɗai ne na fara yin irin wannan. To daga nan sai na ce zan riƙa fita report in wani abu ya tashi a London. Da haka sai na buga wa sashen Turanci, wanda a nan ne duk daga nan ake tura masu ba ɗauko rahoto. Wato babu wani sashe na duka yarurrukan da ake a BBC da suke tura reporter, wato mai ɗaukar labarai, sai dai su daga ainihin inda ake kira Central Newsroom, wato ainihin babban inda ake yada labaran nan, inda ake rubuta labaran nan ne suke tura masu ɗaukar rahoto. In sun zo sai su tutturo mana ta kwamfuta, mu kuma sai mu fasara. To sai na buga musu na ce dala duk sanda ake da wani abu a London da aka aiko ana so a je, su faɗa mini nima don na je na ɗauko rahoto amma na bayar da Hausa. To na fara fita a London ina ɗauko rahoto. Wani lokaci ba sa na aka yi ba, kuma ba a cikin lokaci na ne nake zuwa. Ina fatan ka gane, ba a lokacin ma'aikatar ba. Wani lokaci zan tashi daga aiki da daddare na wuce irin wannan abin, kila da daddare za a yi, ba zan je gida ba sai ƙarfe 1 na dare, kuma da sassafe na zo na rubuta rahoto akan wannan labarin na karanta. Sannan to wannan abubuwan suka sa aka rubuto min takarda, da kuma dama da na je an bani wani shiri da ake kira kimiyya da fasaha a yau, ko wani mai kama da haka dai, na mance title ɗin. Saboda lokacin ina jami'a mun yi wa UNESCO, wato hukumar kimiyya da fasaha ta Majalisar Ɗinkin Duniya, mun yi mata aikin fassara kalmomin kimiyya daga Turanci zuwa Hausa. So da suka ga wannan sai aka ce to shikenan. Da naje sai aka ce na karɓi wannan shiri na kimiyya da duniyar kimiyya da fasaha a yau, ko duniyar kimiyya da fasaha a yau ne, na mance. Aka ce na karɓi wannan shirin. To abin da aka saba a wannan shirin shine yadda ake karɓar labari daga na Turanci a fassara, su ma a wannan lokaci jira ake sai an rubuto wani abu na Turanci sai a fassara, sai a karanta. Tuni kuma da naje sai na ga sai duk abin da aka rubuto na gani na Turanci, misali in ya shafi aikin likita, sai na nemi likita Bahaushe da ke London, sai na kira shi, sai na nuna mishi, na ce ya karanta wannan, ni kuma sai na riƙa yin hira da shi da Hausa yana mutane bayani. In abin da ya shafi wani abu ne, duk abin da ya shafi wata kimiyya da sai na nemi wanda yake karatu a can, kila ko digiri na uku, ko yake aikin malinta a can, sai na ce duba ga wani sabon rahoto ko sabon wani abu da aka kirkiro na kimiyya. In ya karanta, ni kuma sai na hira da shi, shi kuma a matsayin sa na masanin kimiyya sai ya wa mutane bayani. To irin waɗannan abubuwan ta sa ma aka rubuto min takarda ta yabon aiki, aka sa min fan 300 a matsayin kyauta na wannan ƙoƙari da nake. Kuma a lokacin nan har yanzu akwai abokina da yake wa BBC wakili a kudancin Afirka. To daidai lokacin da za a yi zaɓe na Southwest Africa da ake Namibia, to shi ya je ya mana wakilci. To ana ƙirga ƙuri'u, mu kuma muna ba da labaran dare. So ni ne na farko da na taɓa masa, wato na fara hira kai tsaye a sashen Hausa na BBC. Kai tsaye ana ƙirga ƙuri'u yana ba mu sakamako. Na yi wannan hira da shi. Lokacin ma shi shugaban sashen mu ya taho aiki Najeriya da Nijar ya ji.
To da a cikin takardar da suka rubuto min duk suka yi lissafin waɗannan abubuwa da na yi shigo da su, waɗanda ta sa suka bani wannan kyauta da kuma takardar yabo. To kuma wannan fita da nake yi sai ta sa sannan to a wannan daidai wannan lokaci ne AIDS ta fito, wato cutar sida. So duk sati sai na sa wani abu game da cutar sida, wato HIV, yawa, cutar kanjamau. To sai aka zo za a yi taron farko na cutar AIDS a Paris, World AIDS Day da ake duk watan Disamba na kowace shekara, 1 ga watan Disamba na kowace shekara ake. To a 1989 aka fara yin wannan taron. To ban ankara za a yi ba sai da abu ya dan kure, sai na ce to za a yi taron AIDS Paris, ina so a tura ni rahoto. To kuma tun da dama ina dan fita ɗauko rahoton, sai aka ce to daga baya dai aka ga kamar kafin a yi processing abin lokaci ya kure, sai aka ce na yi haƙuri sai wani lokaci. To ba daɗe da wannan ba kuma ina zaune a gida sai aka bugo min waya, lokacin bana aiki, off nake, sai aka bugo min waya aka ce Prince Charles ɗan sarauniya kenan da Princess Diana matashi za su zo Najeriya da Niger, Najeriya da Cameroon. Don haka fadar sarauniya ta turo a tura mutum ɗaya daga sashen Hausa, don haka an ba da sunana. So na yi godiya, muka taso muka zo, na biyo su, na dinga tura rahotanni. Suka zo Najeriya, a Najeriya suka je Lagos, Calabar, Enugu da Maiduguri, sannan suka je Cameroon, suka je wasu garuruwa a Cameroon. To duk kusan ni ne zan iya cewa aka fara bari ma yana fita waje ya ɗauko rahoto. To haka dai muka yi ta aiki a BBC har kuma lokacin da zan taho cikin ikon Allah.
Kasancewar ka fara aikin jarida a nan gida Najeriya, musamman ma a wasu gidajen talabijin, menene za ka iya bayyana masu sauraro bambanci na aikin jarida a nan gida Najeriya da kuma ƙasar wato Birtaniya, London?
Abu biyu. Kasan da yake in banda zuwa yanzu, zuwa 'yan shekara kamar 15 zuwa ba kai 20 ba dai da ta wuce, kusan duk kafofin yaɗa labaran Najeriya na gwamnati ne. Da haka duk wanda zai yi aiki a kafar yaɗa labarai yana ɗari-ɗari kar ya ɓata wa ko gwamna ko shugaban ƙasa rai. Ko da kuwa za a yi sa'a wannan gwamnan ko shugaban ƙasar bai damu ba, amma shi wanda yake shugabancin wannan kafar yaɗa labarai zai riƙa ɗari-ɗarin ya ɓata, don haka kai ma da ke aiki ƙarƙashinsa kana ɗari-ɗarin ka ɓata. Su kuma ƙasar waje, duk da dai ita kanta BBC kafar yaɗa labaran gwamnati ce, gwamnati ce take ba da kuɗi ake gudanar da ita, amma kuma can saboda demokaradiyya ta yi ƙarfi an baiwa BBC 'yancin ta faɗi abin da take so. Wannan ita ta sa akwai lokacin da Margaret Thatcher, wadda ta taɓa shugabar Prime Minister ta Birtaniya, ta hana BBC sa muryar Gerry Adams. Gerry Adams shine shugaban IRA, wato ƙungiyar aware ta 'yan Ireland. Ta ce BBC ba za ta riƙa sa muryar shi ba. Aka tafi yajin aiki a BBC in dai ba za a yarda a sa muryarsa ba. Ta ce ba za a sa muryarsa ba, ɗan tawaye ne. BBC aka shiga yajin aiki har sai da gwamnati ta yarda a riƙa sa muryarsa, sannan aka koma yajin aiki. Gashi kuma gidan yada labaran na gwamnati ne. To kaga irin bambancin da ake da shi kenan. A can akwai sake na ka faɗi da kamar dai bambancin yanzu kafafen yada labarai masu zaman kansu a Najeriya ne da kuma na gwamnati. Yanzu kai ɗinnan da za ka koma kafar yada labaran gwamnati, yadda za ka riƙa gudanar da al'amuranka bambanta zai yi da yadda yake mai zaman kansa. To kusan babban bambancin da yake nan. Bambanci na biyu kuma gaskiya kayan aiki da ake da shi da gasken gaske da kuma ba da goyon baya na a yi aikin.
Cikin bayananka na baya-baya ka yi magana Malam Garba Shehu, babban mai taimaka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen yaɗa labarai. Me ka sani a game da shi?
Abin da na sani da shi, idan mun san juna da Garba Shehu tun lokacin da zamu je jarabawar da ake kira Common Entrance da muka yi a birnin Kudu 1970, tun wani lokaci na san shi, kuma tun sannan muke tare. Abin da na san shi shine gaskiya akan abubuwa guda biyu. Na farko, tsayayyen mutum ne mai aiki tukuru, kuma na san mutum ne da ba shi da rashawa, sannan Allah ya ba shi kaifin ƙwaƙwalwa. To bayan na bar kwamishina, to ka san sanda aka nemo na zo ne kwamishina, da muka zo sai na ga ana ba shi ma albashin 10,000 10,000 a wata.
Ni kuma wancan albashi da na baro, in an mai da shi naira a wancan lokaci ma ya kai 270,000. To, amma abin da ya taimake ni gaskiya a wannan lokaci shine ni ina da sha'awar harkar kasuwanci da gasken gaske. Da kamar yadda tun ina aikin bautar ƙasa ɗin nan ban tsaya a abu guda ba, duk da dai waɗancan abubuwan ba don na samu kuɗi ba ne, amma kuma Allah ya yi ake suka zama hanyar samu. To amma ko da na je na kama aiki a Usman Dan Fodio University, na kuma buɗe ido da part time, sai nake part time a waccan makaranta da da suka bani aiki, makarantar share fagen shiga jami'a kenan ta Sokoto. Sannan kuma nake wani part time din a College of Education ta Sokoto. Da haka tun a wancan lokaci nake da hanyoyi daban-daban, banda kuma abubuwan da na yi har yanzu, ga misali kiwon shanu, na siyo ramammu, na kiwata su, na sayar. Kan faɗa maka, ina jami'a ɗin har tuƙin taksi na yi.
Kana jami'ar?
Ina jami'ar, ina malamin jami'ar. Kullum ƙarfe 8 na dare sai in tuka taksi ina zuwa ƙarfe 10 na dare, na ɗan sami ƙarin abin hasafi. To har lokacin da zan tafi, na tafi, kafin na tafi London, akwai wata jarida ana ce mata Concord ta marigayi Abiola. To Concord tana yin wani abu, kasan da yake shi ɗan kasuwa ne. Concord tana yin wani abu da ba kowace jarida take ba a lokacin. A shafinta na kusa da ƙarshe, ko ce shafi na ukun ƙarshe, akan buga farashin hannayen jari na Najeriya. Kullum duk sati za a buga farashi. To ban da hannun jari ko na sisin ko ba, amma dai wannan shafin yanke shi ma nake ina ajiyewa kawai don sha'awa, kuma in riƙa duba daga bara zuwa yanzu kowane hannun jari da nawa ya tashi ko da nawa ya faɗi a wancan lokaci. Amma a lokacin nan ban san ma ya zan sayi hannun jari ba, ba kila ba mu nan ba ma da kuɗi. Ko da yake a lokacin nan zan iya satin da lokacin nan ba ta wuce kobo 50, kobo 25, kobo 90. To ko da zan tafi London da waɗannan takardu ma na tafi. To da na je kuma sai a jaridu ma can sai nake yin wannan. Akwai Financial Times, wadda ita jaridar tattalin arziki ce, kusan nakan saye ta kusan kullum. To nakan dudduba. To sai Margaret Thatcher ta zo ta sai da kamfanonin gwamnati, kamfanonin da gwamnati take da jari a ciki. To kuma da ɗan tsuriritar da nake yi na ɗan abin da nake ɗan ajiyewa, sai na fara saye a can London ɗin kenan. To ana can sai kuma baban gida a nan Najeriya sai ya fara sai da kamfanonin Gwamnati.
gwamnati.
To shine akwai wani abokina da nace maka, Aminu Dangana, sanda muna tare da shi aka bugo min waya ko zan ƙara lokaci a BBC. To shi kuma yana aiki a wannan ma'aikata Kano Foundation, suna da sashe na saye da sai da hannun jari. To sai nake dan turo masa kuɗi yana saya mini. Daidai lokacin da na dawo, daidai lokacin nan gwamnati gaba ɗaya ta zara hannayenta daga kamfanoni da take da hannun jari a ciki. Aka ce yanzu sai dai ƙungiyoyin hannayen jari su riƙa zaɓar waɗanda za su je su wakilce su a cikin waɗannan kamfanoni. To cikin iko na Ubangiji ni sai aka zaɓe ni na wakilci ƙungiyar hannun jari ta Kano Zone, wadda ta haɗa tun daga Sokoto a lokacin, Katsina, Jigawa, Borno da su Yobe. Aka zaɓe ni na wakilce su a wani banki da ake kira Afribank. To gaskiya wannan aikin da na yi, sannan ina zuwa nan Dutse sai na ga ko a gefen titi ba inda ake sai da kujeru da gadaje. Haka abin da na fara yi shine na sai fili na buga workshop na yin kujeru da gadaje. To waɗannan abubuwa biyu su suka riƙe ni, ya zama na 10,000 da ake bani ba wata tsaya ba ce, tunda a lokacin nan an baka 10,000, buhun shinkafa kuma 6,000 ne. 4,000 ne zai rage. To amma dai waɗancan abubuwan da nake su, cikin ikon Allah suka taimaka mini na riƙe aiki na cikin kwanciyar hankali ba tare da wata damuwa ba, har kuma Allah ya taimake ni na gama. To kaga dama ina sana'o'i kenan. So ina gama aikin kwamishina, Da farko na yi niyyar zama a nan, to sai ya zamana kuma sai gwamnatin Saminu ta shigo, ita kuma ta kashe ba ma Dutsen ba, Jigawar gaba ɗaya ba wata sana'a da za ka yi. Tunda hatta masu aikin plumbing, hatta masu aikin kafinta sun bar gari. Da haka ni ma na bar gari.
To me yasa suka bar gari?
To ai ana ayyuka ne lokacin Saminu, ai an kashe jihar gaba ɗaya. Tunda ma ya tarwatsa ma'aikatu don kar a yi aiki. Saboda ba don haka ba wani abu da ake yi. So ni ma sai zamana ko kusa bana iya buga kai, workshop ɗin ma haya na baiwa wata jam'iyya. Sai na koma Kano na buɗe wajen aikin furniture ɗin a can, na buɗe showroom shekara ta 2000 kenan. To kuma tun daga nan ina yin haka, ina yin haka. To kuma babban abin da na sa a gaba tun muna London kan na dawo nan shine kafa makaranta mai zaman kanta. To wannan sai ya bani dama kuma a wannan shekara ta 2001 sai na buɗe makaranta a Kano, ana ce mata Ghetto International School. Bayan shekara 10 kuma a shekara ta 2011 sai na zo na buɗe kuma nan inda muke interview da kai yanzu, Ghetto International School a Dutse.
To, bari mu ɗan sake waiwaye cikin bayananka. Za mu iya cewa kusan kana ɗaya daga cikin waɗanda aka dasa hasashe na abubuwa daban-daban a nan jihar Jigawa, musamman ma idan muka ɗauki abin da ya shafi ma'aikatar ilimi da ka zama kwamishina. Wani ƙoƙari kai a wancan lokacin na ganin cewa ilimi ya zamto cewa ya haɓaka, musamman ma a nan jihar Jigawa?
To, bari amma kafin nan ka san na yi ma'aikatar ƙasa da tsare-tsaren birane. To ita ma'aikatar ƙasa sanda na shigo ta, gwamna yana da niyya ta ya yi tituna a Dutse. So ni kuma aka tura ni ma'aikatar ƙasa da tsare-tsaren birane. Na haka wannan lokacin muka yi tituna da sun kai kilomita 50 a nan Dutse. Mun sha zagi dai, muna ce ana cewa muna yin tituna a daji, muna yi wa shanu tituna, muna wane ne wane ne. To amma da aka yi waɗannan tituna da sun kai kilomita 50 a nan Dutse, wanda shi ya buɗe garin Dutse. Sannan kuma ina jin ba wai abin bugar ƙirji ba, amma dai ina jin ni ne kawai kwamishinan da ya fara yin layout yake rabawa al'umma, an san ka ba a san ka ba. Gwamna ne ya ce a baka ba gwamna ne ya ce a baka ba, amma in dai ka nema za a baka. To ni ne na fara yi, kuma za a layout a rabar da shi gaba da kuma tun daga wannan lokaci ban yi tsammanin an yi irin wannan aikin ba da za a yi layout a ce an rabawa al'umma da yawa. To nan gaskiya ya buɗe Dutse, ya buɗe Jigawa, kuma an sami ci gaba daidai gwargwado a wannan lokaci. Ma'aikatar ilimi da na je, abin da na fara yi wata rana shine na rubuta wato abubuwan da nake so gwamnati ta yi wa ilimi. Don haka shi wannan gwamna da ya mai da ni ma'aikatar ilimi, duk sati zan je da wata matsala da nake so a warware wa ilimi, majalisar zartarwa ta tattauna a kai, sai a bani damar zartarwa. Wani satin na ɗauki wata matsalar na kai, wani satin na ɗauki wata matsalar na kai. Har wata rana gwamna ya ce min, "Kwamishina, kai har yanzu baka kawo wato abin da za a yi na manyan ayyuka a ma'aikatar ilimi ba." Na ce ina nan tafe, amma ni ba zan yi manyan ayyuka ba sai an ƙara wa malamai albashi, sai an ƙara wa malamai allowance. To shine na kawo shawara cewar a wannan lokaci duk malamin firamare a ƙara mushi, ina jin ko kashi 25 daga cikin 100 ne na albashin shi. Duk malamin makarantar sakandare kuma a ƙara mushi, ina tsammanin kashi 50 daga cikin kashi 100 na albashinsa. Wannan ne tun a wannan lokaci ya mai da malaman makarantar Jigawa suke samun albashin da ya fi na kowaɗanne malaman makaranta a Najeriya.
Misali kenan a da, misali idan mutum yana ɗaukar nawa ya dawo nawa?
Yawa, idan mutum da yana ɗaukar, da yake kuɗin ba yawa ne da shi ba lokacin nan. Idan ga misali kana ɗaukar 2,000 a sakandare kake, zai koma 3,000. Idan a firamare kake kana ɗaukar 1,000, zai koma 1,250. Domin a lokacin nan abin da wasu jihohi su abin da na tarar shine akwai allowance da aka sa malamai ₦200. Amma sai ni tunanin in nace a sa musu allowance ₦200, ai ₦1,000 ga misali. To idan tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, wannan 1,000 ko da an ƙara gundarin albashi, wannan 1,000 da za a riƙa ƙarawa, sannan kuma ta zama ba komai ba.
Amma in na haɗa shi da albashi, na ce percentage na albashi za a riga bayarwa, in albashi ya koma 50,000, to za a ƙara maka rabin 50,000. Ina fatan ka gane. To da dabarar kenan da na ce percentage za a riƙa bayarwa na albashi, ba wai a ce an ɗora 1,000 duk malami za a riƙa bashi ƙarin 1,000 ba. A lokacin nan ce duk malami za a ƙara masa 1,000, kuɗi ne mai yawa, tsalle za a yi ta yi. Amma kuma bayan shekara 3, 4, 5, 1,000 za ta zama ba komai ba. Amma kaga har yanzu suna morar wannan, kuma suna jin daɗi, alhamdulillahi. Ɗaya daga cikin abin da na fara yi satin da na shiga ma'aikatar ilimi shine taronmu na farko da zamu yi da permanent secretary, wato a lokacin ana ce mashi DG na ma'aikatar, da daraktoci, shine na tambaye su wannan shekara da ta wuce yaranmu na Jigawa da suka ci credit 5 zuwa sama har da Turanci da lissafi mutum nawa ne? Suka faɗa mun adadin da bai wuce 70 ba. Na ce wace hanyar za mu baɗi mu samu 1,000? Sai aka dinga kawo a sai an gyara makarantu, a sai an ɗebi malamai, a sai an kaza, a sai an kaza. Ce to a duk waɗannan abubuwan sai na bar ma'aikatar ma ba a gama su. Amma me za mu yi yanzu daga yanzu wanda baɗi za a samu? Ko shiru dai. Sai ce to idan fa yanzu hutu za mu tafi, idan a wannan hutun muka zaɓo yaran da suka fi ƙoƙari a kowace makaranta muka tattara guda 1,000, sannan muka tattaro malaman da suka fi kowaɗanne malamai ƙwarewa da hazaƙa su koyar da yara 1,000 ɗin nan. Yara dubun nan mu raba su uku: wasu 'yan art da science mu tura su Birnin Kudu, 'yan science wasu mu kai su Lautai, mata kuma mu kai su Taura. Mu raba malaman, a ninka musu kuɗin da ake kashe musu na abinci don su ci abinci mai kyau. Malaman su ma a ninka musu albashinsu na wannan zaman da za a yi, sannan a riƙa ba su abincin 'yan makarantar tun da za su iya cin abincin 'yan makarantar. Me yi a wannan hutu, me yi a hutu na gaba, me haka zai yiwu, zai yiwu, zai yiwu. Muka yi wannan. Sanda muke yin wannan ɗin, duk Litinin in na taso daga Kano na je weekend, zan biyo ta Taura na yi magana da malaman, na yi magana da ɗaliban, na ƙarfafa gwiwa. Zan biyo daga nan sai in taho Lautai, Gumel kenan, na yi magana da malaman, na ƙarfafa musu gwiwa. Sai in biyo ta Dutse, ba zan je ofis ba, sai in wuce Birnin Kudu, na yi magana da malaman, na ƙarfafa musu gwiwa. Kowane ɗalibi sai da na rubuta masa takarda ne na sa hannu ta ƙarfafa masa gwiwa. Kowane malami sai da na rubuta masa takarda da ta ƙarfafa gwiwa na sa hannu.
To ba sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya bamu dawo muku kenan a kashi na farko na hirar da muke da tsohon ma'aikaci na sashen Hausa na BBC, Malam Adamu Aliyu Kiyawa, wanda ya taɓa zama kwamishinan ilimi a nan jihar Jigawa, sannan kuma tsohon kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai a nan jihar Jigawa. Sai ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban hirar da kuma abubuwan da suka faru da rayuwar Malam Adamu Aliyu Kiyawa. A daidai wannan gaba nake cewa a madadin shugaban sashen shirye-shirye na nan gidan rediyon Sawaba, Almustapha Muhammad Hadeja, ni Muhammad Suleiman Yoba nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin jin ci gaban hirar daga inda muka tsaya.